Allah ya ƙara lafiya.
To Allah ya girmama lada.
Allah ya saka
Allah ya girmama lada. Allah ya sanar da ma'aiki. Duk a tafarkin ma'aiki ne. Sai ɗaukaka ce. Haka ne rarrashi iyali shekaran jiya da suka zo. Na ce ai ɗaukaka ce. Sai wanda ya isa yake samun irin wannan. Yadda idan Allah ya ba da tabewa sai kaddara masa a can a wani abu daban, sai a sa haka ta same shi. Shi kuma wanda Allah ya so ya ɗaukaka shi sai ya shiga tarihi. Duk da za a rubuta wannan gwagwarmayar da a ce wannan ne fara shiga kurkuku kan wannan tsayuwa kan lamarin ma'aiki da ƙoƙarin fito da saƙonsa, ai isa ce yasa aka sa mutum ma a lamba. Su ma masu zailan wannan zariyar da suka ta yi gwagwarmaya a ga an karɓo belin su ma duk nufi ne, arziki ne babba. Eh, tarihi duk zai rubuta wane da wane da wane da wane da wane. A gaishe ka, a gaishe ka Mujahid. Allah ƙara ƙarfi gwiwa da imani kuma ya mayar da shi kafara, sa ya zama tarfi'ud daraja saboda girman ma'aikata. Kuma na wannan kullakulli Allah ya mai da abin kawai, Allah sa ya zama silar kaskancin su, zama silar ɗaukakar da rinjayen mu da galaban mu duniyar mu da lahira. Hurmatul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله